Assalamu alaikum jama'a, wannan baiwar Allah da kuke gani ita ce wadda Allah ya jarabce ta da cutar HIV, wadda barayi suka ɗauke ta suka shiga da ita daji, suka je suka, bayan farko dai sun kashe mijinta, suka tafi da ita daji, suka je suka dinga mata fyaɗe da tsohon ciki ta gaba ta baya. Za a mata aiki, ana neman ₦500,000. Alhamdulillah, a yau ta zo gidan nan, kuma a yau a live ɗina na haɗa mata 500,000. An samu, baiwar Allah, nawa aka haɗa?
500,000 aka haɗa.
Alhamdulillah, za a je a yi maki aiki.
Za a je.
Wannan ita ce mahaifiyarta, ga ta nan kwance, wadda dalilin wannan ciwo da ya samu yar tata hawan jini ya kama ta. Ku diba situation ɗinta, kalli hannuwanta, kun gani? Kun ga irin kaddarar da Allah ya ɗora mata. Rayuwar ta zama abin da ta zama. Yanzu abin da muke nema daga gare ku shine ku taimaka mata da kuɗi da za a siya mata magani bayan an yi aiki, kun san dole za a buƙata, da kuma na abinci wanda za a dinga dafa abinci ana kai mata asibiti. Duk abin da ake ciki za mu yi updating ɗinku. Me za ku ce, mama?
To mun gode, Allah saka da alheri. Allah Ubangiji ya Allah ya saka musu da alheri, ba mu da abin.
Me za ku ce wa 'yan TikTok? Wani bawan Allah daga cikin mutanen TikTok ɗin nan ₦300,000 ya saka mana. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Mun gode, mun gode. Allah saka da alheri, mun gode, mun gode. Allah saka musu da alheri.
Ke kuma mama, za a dinga siyo miki maganin ki kema in Allah ya yarda. Ai duk sati, duk wata ne ko duk sati?
Yanzu wannan zuwan da ne shi ne bai da wasu kuma duk sati 12 da yanzu a cikin sati 12 na sati 6 shiga asibiti, sauran sati 8 da sake shiga.
Sai ka sake shiga? To idan an sake shiga a zo a same ni, zan bada kuɗin magani in Allah ya yarda. Insha Allah. Ke kuma in Allah da zamu ci gaba da neman maganin HIV na warkewa na gargajiya. Kuma ai kina shan na asibiti ko?
Ina sha.
Suna ba ku kyauta ko? To alhamdulillah. Tana sha ko baba?
Tana sha.
To alhamdulillah. Yauwa, in Allah ya yarda, Allah ya ƙara rufa asiri. Allah ya kiyaye wannan masifa, Allah ya yaye miki ita, Allah ya kiyaye. Kin ji ko? Mama, in Allah ya yarda akwai mutane akan TikTok ɗin da suna neman wanda za su taimaka amma ba su gansu ba saboda ba sa shiga cikin mutane. Kin gane? To amma idan suka ga bidiyon ku za su tallafa muku. Wani zai ɗauki ₦100 ko 200 ko ₦50. Duk abin da Allah ya hore maka dai, ka danna wannan hoton, akwai account number nan ƙasa, nan ƙasa, nan ƙasa, nan ƙasa, zaka ga account number nan inda na nuna yatsa na, akwai account number su, sai ku saka musu abin da Allah ya baku iko, ko kuma ku duba saman bio ɗina. Idan na ce bio, ina nufin inda hoto na yake na kan TikTok, sai ka je cikin shi sai ka duba, zaka ga account number. Abinda Allah ya hore maka sai ka taimaki wannan baiwar Allah ta samu ai mata aikin dubura da kuma gabanta. Ta ce amfani suke da su ta gaba ta baya. Wannan masifa Allah ya kiyaye. Ya Allah ka saka.